Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Da sababbin zuwa wannan channel tamu sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idanuwan shi ya ɗan shi yana ɗauke kansa daga kanta, zuciyar shi na jinjina rashin saurin sabonta. Ganin za ta kai tsugune ya sake mai da duban shi gare ta. Ba na son wannan durƙusan, zaune akan kujera. Bata musa mishi bata zauna a kujerar da ke gab da ita, kanta a ƙasa. Ta ce dama baƙi ne su gwaggo suka zo, shine Granny ta ce na faɗa maka ku gaisa. Kallon yadda take jujjuya yatsun hannunta da ke cikin jan lalle da baƙi yake yi. Yana ɗauke kanshi yana girgizawa. Taso nan ki sake maimaitawa, ban ji ba. Ɗagowa ce ta ɗan kalle shi, ganin yadda ya ɗauke kai gefe yana ƙoƙarin rage sautin TV ya sa ta ɗan tura baki. Dan ita dai ta san babu yanda za a ce ba a ji ta ba. Miƙewa ce ta nufe shi, zuwanta gab da shi daidai da ajiyar remote ɗin hannunsa, ji ta kawai ya riƙo hannunta sai ga ta a saman cinyarsa. Ba firgita kaɗan ta yi ba. Saura kaɗan ma zuciyarta ta buga sabida yadda ta razana da ɗimbin mamakinsa. Ganin yadda ta duburburce ya riƙo haɓarta yana juyo da fuskarta saitin tashi. Ƙoƙarin ganin sun haɗa ido yake amma ta ƙi, sai jikinta da ke tsuma. Maimaita ya faɗa yana ƙara ɗago haɓarta. Granny ce dama ta ce na kira ka ku gaisa da baƙi, ta faɗa cikin in'ina. Idanuwansa a kan fuskarta yana kallon yadda take magana. Ya ce to idan bata ce ba fa? Shiru ta yi don bata san amsar da za ta bashi ba. Cikin matso da fuskarsa dab da ta ya ce, ina jinki. Sosai ta ji jikinta ya yi wani iri, idanuwanta suka fara cikowa da ƙwalla, tana neman fara mishi kuka. Oh, ina da hanyoyin da zaki maganta ai, ya faɗa yana sake matso da fuskarsa dab da tata. Ba ƙaramin wantsulawa hanjin cikin Zinira suka yi ba, mamakin yayan nasu ne yake neman kashe ta. Sabida yanda ta ga kamar ba shine mai shan kunun nan da tsare gida ba. A bazata Zinira ta ji bakin yayan nasu akan nata. Ai saboda tsabar razana ba lokacin ta zaro idanuwa ba, da wannan damar ya samu ya saka nashi idanuwan cikin nata suna kallon juna. Duk yanda ta so ta kauce nata hakan ya gagara. Tsabar rudewa bata ma san ta faɗa jikin shi ba, ta kankame shi saboda neman hanyar kuɓuta. Hakan da ta yi kuwa shi ya mishi daidai. Sai da ya tabbatar ta gama rudewa sannan ya ƙyale ta. Cike da kunya ta tusa kanta cikin kirjinsa, shi kuwa ya sake rungume ta tsama jikinsa. Bakinsa sakin kunnenta ya ce mata ya ne? Kina so ko? Duk yanda jikinta ya laushi bata san sanda ta zabura ba ta miƙe. Karan farko a rayuwarta da ta ga yayin murmushi har haƙoransa ya bayyana. Baya ta juya mishi tana rintsa idanuwanta, ita ma murmushin na subuce mata. Da sabuwar matsananciyar kunyarsa. Ba tare da ya sake ce mata komai ba ya tashi ya gyara rigarsa saboda zaman da ta yi a cinyarsa. Ya raba ta ya wuce. Sai da ya je fita ɗan juyo ya kalle ta, har yanzu fuskarsa da sauran murmushin ɗazun. Saurin jan mayafin ta yi ta rufe fuskarta. Duk yanda ta so tsayawa a baya, dolenta ta yarda suka shigo sashin nata a tare. Kusan duk sai da suka ɗago suka kalle su jin sassanyen muryarsa na sallama. Bayansa ta koma ta makale saboda kunya da ta ji na iyayen nata da 'yan uwanta. Gani take kamar kowa zai gane abin da ya faru kafin su shigo. Anti Salima ce ta bashi kujerar da take zaune. Babu musu ya zauna yana musu sanda zuwa, fuskarsa a ɗan sake. Cikin mutunta juna suka gaisa yana musu godiya. Su ma suna yi mishi tare da jera musu addu'o'in zaman lafiya mai ɗorewa na har abada da zuri'a mai albarka da nagarta. Gwaggo Maryama ce ta mishi bayanin kowa a wajen da matsayinsa a wajen Zinira. Ya ƙare musu godiya yana ambaton masha Allah kafin ya miƙe bayan su ma su Minal sun gaishe shi. Sai da ya zo saitin Zinira da ke tsaye magana ƙasa-ƙasa yana raɓa ta ya wuce. Ki same ni idan sun tashi tafiya. Binci da kallo kawai ta ta gefen ido. Dan ya riga ya shige bai bata damar amsawa ba. Hankalinta ta maida akan yan uwanta da ke yabansa Ta sake jera mishi addu'a fatan alkhairi. Ita dai uffan bata ce ba sai zama da ta yi. Sun dan ƙara taɓa hira kafin su miƙe domin ganin ɗaki. Lungu da sako babu inda ba su shiga ba. Sa'ana ta santi da ƙara jin daɗin sauyin rayuwa da 'yar uwarta ta samu. Haka ma yaya gajeje bakinta ya ƙi rufuwa da farin ciki. Karima da Atina kam dai ana ta naɗar rahoton da za a kai ma inna fuska a taɓe babu wanda ya damu da su. Dan 'yan ɗan Musa ma da su gwaggo sai faman yaba suke yi abinsu. Bayan sun gama zagayen suka yi haramar tafiya. Maganar cewa ta same shi yasa ta cewa su jira ta tana zuwa. Duk da ranta cike yake da fargaba abin da ya faru ɗazun ga kunyarsa. Haka dole ya ta nufi ɓangaren nashi. Yanzu kan bata tsaya kwankwasa ba, sallama kawai ce da murda ƙofar ta shiga. Yana tsaye alamar shirin fita yake ta shigo bayan ya amsa mata sallamar ta da ba ta izini. Kanta a ƙasa saɓanin shi da yake kallon ta kai tsaye. Yanda bata magana ba shi ma bai yi ba, sai ya ma ɗauke kansa daga kallon nata yana ƙoƙarin tattare takardun da ya baza a falon. Ganin haka ya sa ta faɗin yayanmu za su wuce. Bai amsa mata ba sai da ya gama abin da yake. Ƙananan leddoji guda biyu da ke a saman kujera nuna mata. Ki ba mu gwaggo Maryama ɗaya ta ba wa 'yan ɗan Musa. Ɗayan ki ba mu gwaggo ta danya nasu ne su ma. Ɗauka ta yi tana kaiwa tsugune tana Allah ya saka da alkhairi ya ƙara arziki mai albarka da amfani. Ya ci gaba da baka kariya akan dukkan al'amuranka. Har cikin ransa ya ji daɗi da farin cikin wannan addu'a tata. Na haka ya ɗan murmushi yana amsa da amin na gode. Kamar yadda ya bata umarni haka ta aikata. Ai kuwa suka shiga godiya da mashi addu'a har ta rako harabar gidan ita da Siminal. Kasancewar motocin za su wuce da su suna waje ya sa ta jan birki iyanan tana hawaye. Rungume sa ta yi ita ma tana hawaye don har ga Allah tana son Zinira. Ji take kamar kar su rabu a yanzu. Amma ya za su yi da kaddara aure sai haƙuri. Tana ji tana gani suka wuce su Bahijja suka tafi raka su har waje. Jikin bango ta lafiya hawaye na ci gaba da sauko mata. Ɗan kwana ukun can da ta je ta yi a danya san ba isar ta suka yi ba. Musamman da a yanzu baba ya samu 'yancin kansa daga hannun inna. Sai ta ji ina ma tana zaman gida ne har yanzu. Na wasu bai je sa ta share hawayenta suka koma ciki suna yi mata tsiya ƙasa ƙasa gudun kar yayan nasu ya ji. Ita dai a ranar su kawai take yi don ban san ya take jin ta ba ne. Da taimakon su ta gyara falon suna ƙoƙarin dasa hira AK ya shigo. Sai suka yi daga dariyar zancen Minal da ke ba su labarin abin da wata innarsu da ta zo daga Bauchi ta yi a sashin Girani yau da safe. Ku ba ku wuce ba, ya faɗa idonsa kan Zinira. Minal ce ta ƙarfin halin bashi amsa. Yayanmu muna nan sai an jima dan yau Bauchi ma dan 'yan Bauchi ma za su zo su yi muku sallama. Bai ce komai ba sai kallon agogon hannun shi da ya sake duban Zinira. Ni zan fita. Khalifa zai zo da mai gyaran ruwa da ke fita ta baya. Idan sun gama ki ɗauka mishi kuɗi a ɗaki saman bedside drawer. Kanta ta gyaɗa masa da cewa to, idanuwanta a ƙasa daga haka shi ma juya ya fita abinsa. Suna mishi a dawo lafiya. Sai da suka tabbatar da fitar motar sa gidan sannan bakin su Minal ya buɗe suka sheƙe da dariya. Suna tafawa da faɗin soyayya ruwan zuma. Abun mamaki yayanmu da auta wai yau a gida ɗaya. Ko ma mu ce ƙila har gado ɗaya. A ranar su kawai Zinnira ce ta ɗauke kanta. Bai ta kawo hannunta murya ƙasa ƙasa ta ce tawon dan Allah da gaske ɗaki da kuka kwana da yayanmu a gidan nan. Ya ilahi, Zinnira ta faɗa tana zaro idanuwa. Sai kuma ta rangwashi kan Bahijja da faɗin ki rasa wa zaki tambaya sai ni, kira shi a waya ki tambaye shi mana. Wai yaushe kuka lalace ne haka? Kar ki ga laifin mu tunda ke ma jiya yayan mu ai ya gama lalata ki ko? Gara ma dai mu ƙananan yara ne tunda har yanzu ba a yi mana aure ba. Dan Allah ki gunza mana kafin a kai mu. Dan wallahi ni ma auren nake so a yi mini, cewar Minal tana wani karya jiki. Baita ce zaram tana faɗin har da ni ma 'yar uwa. Kallon su kawai Zinnira take baki buɗe. Su koko a jikinsu. A haka su Jamal suka shigo suka same su ɗauke da abincin rana. Yanzu kama sake suka shigo don sun san boss ɗin baya cikin gidan. A ɓangaren su fara kam lafiya lau ta farka yau. Sai dai tun da ta tashi hawaye ba su bar saukar mata a idanuwa ba. Sai faman sumbatu take akan dan Allah su ce mata mafarki take ba da gaske ba ne yake yayi aure.
Da farko daga mamma har mama lallashinta suke yi, ganin abin nata ba na ƙare ba ne ya sa mama fara mata masifa. Ke da Allah kin ishe mu haka nan. Ba irin wannan ranar nake hango miki ba, ana nuna miki hanya kina kaucewa. Ni ban san wani irin rashin hankali ne ke damun ku ba. Ku yaran yanzu da ba ku aiki da tunaninku. Abin da kawai kuka ɗauka, idan namiji yana son ku to dole ne ya ci gaba da son ku. Kun manta ita soyayya ado ce a cikin aure. A duk lokacin da ɗiya mace ta kasa toshe ƙofofi da ramukan ginshiƙan aurenta, adon soyayya zai disashe. Duk yanda zaki so miji ki nuna ƙin danginsa, rayuwar aurenki na cikin matsala, ko da kuwa su suna nuna miki ba sa son naki ne kirikiri a gaban shi. Ko da shike kawo miki sukar danginsa, ki faɗi alkhairi da tausar zuciyarsa. Kar ki yarda ki tofa mara daɗi. Ki yi haƙuri da halayensa, ku kashe ku rufe a ɗakin ku. Dan kai ƙaran miji ga iyayenki ko nashi na zubar miki da kima. Ki hatta ƙawayenki kika ce ke kullum 'yar fallasa asirin gidanki ce da niyyar neman shawara, to kina cikin kwan gaba kwan baya kuwa a gare shi da kuma zubar muku da kimar aurenku. Domin shi aure ibada ne, ba komai ake samun 100% a cikinsa ba. Dole yau a yi dariya, gobe kuka, jibi rabi da rabi, tsakanin bacin rai da farin ciki. Sannan duk sanda namiji yake miki kika nuna zaƙewa da yawa akan kishinsa, har zargi na zuwan miki a harshe da tunani, to lallai ki tabbata za ki koma zero a cikin zuciyarsa. Matan yanzu da yawa ba kishin maza su suke yi ba, matsalar su kaɗai har da zargi. Idan miji ya fita, zuciyarki na miki kai kawo yana can tare da wasu matan. Idan ya shigo gida ya ɗauki waya, ba za ki yi mishi zaton alkhairi ba, sai ki ce yana hira ne da wasu matan. Idan yana hulɗa da mata na wajen aikinsa ko kasuwancinsa, zuciyarki sai ta kitsa miki karuwansa ne. Idan mai yawan sakewa ne da mutane, sai ki zarge shi da yawan son mata. To dama kin taɓa ganin namijin da ya rayu babu mace a ransa? Komai tsanani da tsantseninki baki sana namiji ɗabi'ar son mata ba. Dan Allah ya halicce su a haka ne, ba kamar ke bace da aka yi miki iyaka da kin yi aure shikenan. Daga lokacin da kishi ya saka ki yawan zargin miji, ko da hankalinsa baya kan matan ma, to zai fara nutsuwa wajen fuskantar su. Daga ƙarshe ko dai ya ƙaro auren da kike tsoro, ko ya fara bin matan a waje su halaka shi, ke ma ya halaka ki. Wa ya janyo? Ki nutsu ki zama jaruma ta kowane fanni. Na san yaƙi ne ba ƙarami ba, amma in har kin san kanki za ki iya. Ko da kina kishin mijinki, ki dinga dannewa, kina yin mai aji wanda shi kansa zai sa ya ji shakkarki akan wata macen, da kuma shiga damuwar anya ma kina son shi. Ya dinga jin ƙaimi wajen kafa soyayyarsa a gare ki don ya ga wani irin kishi kike mishi, amma haka ya gagare ki. Sai ki ga ya fi lalacewa a wajen ki fiye da wadda yake hange a wajen. Duk da na san maza kala-kala ne, kuma kowanne da irin nashi salon. Ki nutsu ki karanci naki. Ki daina kuma ki tilasta ma kanki sai kin same shi 100% yanda kike buƙata. Wannan ba mai yiwuwa ba ne a gare ki, dan ke ma baki cika 100% ɗin ba a gare shi. Mijinki na son ki fara, yana kuma miki kawaici darajar mahaifiyarsa da kuma zumunci, amma kina ta ƙara sakaci da damar ki, wanda idan har kika yi wasa an zo kafar da zaki iya rasa shi ma baki ɗaya wallahi. Dan Abdulmutallab yana tara ki ne kawai. Ina ji miki tsoron nan da zai kai ƙarshe a al'amuranki. Duk yanda kike tunanin Hindatu na tsaya miki, ba zai saurare ta ba ita ma. Sai kuma kin fita kwana a ciki, dan ita uwa ce, babu yanda zai mata. Auren shi ba shi yake nufin ƙarshen rayuwarki ya zo ba. Yanzu ne ma ya dace ki zage damtse wajen dawo da ƙimarki da martabarki a wajen shi. In ba haka ba, kuka yanzu kika fara. Dan zai fita hanyar ƙara auren nasa ne ya rama dukkan ƙuntatawar da kika yi mishi, ke da Hindatu. Haka ma danginsa za su yi amfani da ita wajen ganin sun rusa ku, ke da ita ɗin, tunda kin shiga makarantar ta babu gaira babu dalili. Ita ma ɗin da take hura hanci sun mata laifi, ban ga ta inda suka yi mata laifin ba, balle ke da kika yi taka haye akan abin da baki san yaya yake ba. Kirikiri tana amfani da ke akan wani shashanci nata mara tushe, balle makama. Sai ki shiga hankalinki idan zaki shiga, dan daga ita har Zakiya ba hanyar da za ta bulle suka dora ki ba. Tana kaiwa nan ta miƙe ta barta da sharɓar kuka, tana nazarin maganan mama dalla dalla, dan tabbas Sanda bata zama haka ba, dukkan kulawa da tattalin rayuwa ya Abdulmutallab yana bata su. Dan shi mutum ne mai kawaici, idan kuma ya balle baya jin bari. Ya sha nusar da ita illa kai ƙararsa da take yi ga mamma da Anti Zakiya, amma ta kasa fahimta. Na ganin ta mamma da Anti Zakiyar ne kawai za su iya saita mishi bauɗaɗɗen halinsa na siya, ko da yana so ko da baya so. Ashe ba haka bane, sake kangaran masa da zuciya kawai suke yi da kusanta shi da dangin nasa da suka tsana. Ita kam ta shiga uku, wallahi ba za ta iya zama da wata ɗiya mace a matsayin kishiya ba, ko da kuwa 'yar waye. A lokacin da mama da fara ke wannan magana, Zakiya da mamma na can sun kulle kansa a gadin, suna maganar da suka gagara samun sararin yi tun ɗazu. Mamma, ina jin tsoro wallahi. Anya mutanen nan ba su fahimci wani abu daga gare mu ba suke ta ambatan zancen da shan ciki. Gashi mun yi sakaci, wannan hargitsin na neman kai mu ga tonan silili. Lokaci yayi da fara za ta koma Morocco da zama har ta haihu, amma hakan ya gagara. Ki ga bayan da abokin sa yayi jiya da aka ce tana da ciki. Haka ne Zakiya, ni ma kaina da abin nan na kwana a raina jiya. Babban tashin hankalin kuma yaƙin da muke yi din ma bai yi amfani ba. Tun da gashi dai Kabir na neman cin galaba a kaina, tunda sun aura mishi wadda suke so din. Amma na ɗau alwashin sai Abdulmutallab ya sake ta wallahi. Babban tashin hankali na a yanzu zancen yaron nan da Abdulmutallab ya haifa da yarinyar nan. Na san shi sarai akan faɗar gaskiya. Da ce ya aikata wani abu a gare ta har aka samu cikin, ko za mu kashe shi sai ya faɗi yanda aka yi. Amma ki duba fa, ya ce shi ma bai san yarinyar ba sai a gidansu. Ko ma idan muka yi aiki da hankalinmu, mu ma ta ina zai santa? Ita da aka ce a wani ƙauyen ƙauye take da kokalta ba su da ita. Wallahi na rasa ina tunanina zai shiga. Yarinyar da na san an yi ma aikin dashen farko a gaban mu ta yi ɓari, balle mu ce ko ƙarya ta yi mana ta je ta haihu a wani wajen. Ko ba ma ita bace wannan, ko ba ma ita bace wannan. Dan wacan babba ce ma, wannan kuwa yarinya ce ƙarama fa, kwata-kwata bata fi 17 ba. Gumin Anti Zakiya ta share, wani bagon tunani na son mata kutse a ƙwaƙwalwa. Ta haɗiye yawu da ƙyar tana gyara tsayuwa. Mamma, ina son gani ita wannan yarinyar. Dan kin san ni ban ma fa santa ba. To Zakiya, me ya amfanin ganin ta? Tunda ba wani abu muka haɗa da ita ba. Ko akwai wani abu da kike tunani wanda ban san shi ba? A'a wallahi mamma, ta saurin faɗa tana girgiza kanta. Daga ƙarshe ta ƙara goge gumi wanda ya tsatsafo mata. To kin gani, ai ganin nata ba shi da wani amfani. Ni yanzu jira nake ya zo gidan ya rubuta mata takardar saki a gabana. A yau kuma nake son babban ƙasar nan da fara kafin ita kanta Adda ta farga da halin da muke ciki. Dole kuma mu sake neman wanda zai mana bincike sosai akan yarinyar nan. Dan na kula wancan da ya mana shirme kawai ya tafka ya ci kuɗi. Dan binciken nasa akan auren Abdulmutallab da yarinyar kawai ya tsaya. Ni kuma ta inda yarinyar nan ta samu ciki nake son sani. Dan ta wannan hanyar ne kawai za mu fahimci inda matsalar ta faru. Mu kuma mu yi maganin ta kafin suka bir su kai mu ƙasa. Duk da yaron nan yana tsananin kama da Abdulmutallab, ban yarda da gwajin da aka ce an musu ba. Gani nake kawai haɗin baki ne da suka biyar don a tabbatar da ɗan nashi ne a kai ni ƙasa. Wajen aura masa yarinyar da maido da zama cikinsu. Nan ma kai kawai Zakiya ta gida mamma, dan tunaninta ya fara ƙarfi akan abin da zuciyarta ke mata kai kawo. Yake da ke tsaye a gadin tun fara maganar ya dinga jin kafafuwansa da suka yi mishi nauyi da baya da baya, zuciyarsa na wani irin harba. Idan har lissafinsa da abin da ya ji za su iya zama muhalli daidai, kamar akwai lauje cikin nadi a maganar mamma da Anti Zakiya. Dan tun fara maganar sa kan kunnuwansa suka shiga kaf, kasancewar a can wajen gate ya ajiye motarsa ya shigo shi kaɗai. Yanda ya hango su mamma sun nufi gadin ɗin lokacin da yake shigowa gidan ya sa shi tunanin ko wani abu ne ya faru shine biyo bayan su. Furucin Zakiya na farko ya saka shi dakatawa daga yunkurin shiga cikin gadin ɗin da ya yi niyyar yi, ya tsaya yana sauraron su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya. Assalamu.